Farkon abin da Allah zai fara cewa a buɗe littafin hisabi akan jini, duk wanda ya kashe wani ta dalilin siyasa, duk wanda ya kashe wani ta dalilin ainihin wato a ƙabilanci, duk wanda ya kashe wani ba da dalili ba, a banzan bazara ya je ya kashe wani ko aka sa shi ya kashe wani ko wasu, ko dan jayayya ko dan musu ko dan kiyayya ko dan gaba ko dan neman rage yawan wasu, aka tura ka a jirgin sama na soja ko na waye ko na waye, ka je ka halakar da mutane. Abu na farko da Allah zai fara tambayan ka, yalla bai, jinin da ka zubar. Wannan mutum ɗaya kenan, ina ga wanda ya je saki helicopter, ya saki jirgi, ya saki bom, ya kashe mutane a cikin ƙauye, cikin jama'a. Ina ga wanda ya ɗauki kwamfutar sai ya danna jirgi, ya je ya zubar da bama-bamai, ya dawo ya daɗa mai da shi, ya kashe mutane, ba san hawa ba san sauka ba. Me za ka ce wa Allah? Idan ka haɗu da Allah yaya za ka yi? Ina shugaban da aka yi wannan abun a mulkinsa? Ina gwamnan da aka yi wannan abun a jiharsa? Na rantse da Allah sai Allah ya tambaye ku. Wallahi sai kun tsaya gaban Allah kun yi bayanin jinin mutanen nan da aka halakar. Talakawa ba su da gata, ba mai bin kadinsu. An kashe su a banza, ba diya, ba komai, ko jaje ba manyan ƙasa ba su yi musu ba. Haka za su zo su yi ta bin mu a masallatanmu na juma'a, su yi ta sake mana jirage, sai a ce kuskure ne. Matukar ba ku ɗauki mataki ba. Za a bi mu gidan bikinmu ko taronmu ko a kasuwanninmu. A je a kurin jirgi ya zo ya shawagi, a ta zubar mana bama-bamai. Daga baya a sa BBC ta faɗa ko wani gidan rediyo ya faɗa ko gidan jarida a ce an yi kuskure. Tunda rawukanmu na banza ne, ba su da amfani. Ba mu da shi gabanni tsayayyu da za su bi mana kado. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lan yazala almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mu'mini ba zai gushe ba yana cikin yalwa a addininsa. Kana yalwa kana watayawa a cikin addininka matuƙar baka zubar da jini na haram ba. Duk wanda ya kashe wani mutum ɗaya to ya shiga kunci a rayuwarsa a addininsa, inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce karewar duniya gaba ɗaya, duniya ta kare karkar, shi yafi sauƙi. La zawalu dunya ahwanu inda Allah min katli rajulin muslim. Duniya ta tashi gaba ɗaya ta kare shi yafi sauƙi a wajen Allah akan a kashe mutum musulmi ƙwaya ɗaya. Wannan shari'a kenan, wannan musulunci kenan. Duk wani soja musulmi ya ji wannan hadisin, duk wani mai bindiga a Najeriya ya ji wannan hadisin. Annabi ya faɗa, la zawalu dunya ahwanu inda Allah. Duniya ta ƙare, Allah ya tashi kiyama gaba ɗaya ya rufe ta, shi ya fi sauƙi a gare shi akan a saki kunamar bindiga ko bom ɗaya a kashe mutum ɗaya musulmi. Ballantana wanda ya kashe ƙauye guda ko gari guda ko al'umma guda. Uncountable. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zagayawa wata ran a ɗakin Kaaba, ya ce ka ma atyabaki, me ya kai ki kyau ya Kaaba ɗakin Allah, me ya kai ki ƙamshi ya ɗakin Kaaba, ma a'azamaki, me ya kai ki girma ya Kaaba, me ya kai ki alfarma ya Ka'aba. Annabi ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, la hurmatul mu'min a'zamu inda Allah. Alfarma da matsayin mumini ƙwaya ɗaya wallahi ya fi girma a wajen Allah, ya fi ki yake ɗakin Ka'aba. Rantsuwa ya nuna ɗakin Ka'aba ce wallahi ran musulmi ɗaya, ran mumini ɗaya, wallahi da a taɓa shi gwanda a kawo gire da a rushe ɗakin Ka'aba. In ji annan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. A karanta wa sojojin sama na Najeriya waɗannan hadisan, shugabanninsu tun daga sama har kuratansu, Da a kashe mutum ɗaya gwanda a kai gireda a rugurguje ɗakin Ka'aba. A karanta musu wannan hadisin waɗanda suka saki jirgin nan suka kashe mutane. Annabi ya ce duniya ta tashi a tashi kiyama shi ya fi sauƙi a wajen Allah da kashe mutum mumini musulmi guda ɗaya. Ibn Umar yake cewa yana cikin al'amura masu wato wahala, masu kunci, inna min waratatil umur, abin da in mutum ya shiga ba mafita a ciki, ya shiga halaka, ya shiga bala'i. Min waratatil umur sabki dima, safku dima, zubar da jini yana cikin abin da duk wanda ya shiga harkar zubar da jini bai da mafita a rayuwarsa, ya shiga uku. A hajjin bankwana, kudubar da annabi ya ta bankwana, ya tara musulmin duniya gaba ɗaya, ya ce kun san ko a wani gari kuke? Suka ce a Makka, gari mai alfarma. Kun san ko a wani wata kuke? Suka ce ƙwarai ko a wata mai alfarma. Annabi ya ce to inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum, da jininku kaji, da mutunci kaji, da dukiyarku, jini, mutunci, dukiya, wannan abu three items. Haramun ne wani ya zubar da jinin wani, haramun ne wani ya taba mutuncin wani, haramun ne wani ya taba dukiyar wani. Kamar yadda wannan gari yau ya zama haramun a gare ku ku yaki ku zubar da jini, kamar yadda wannan rana ta zama haramun alaikum a wannan gari naku mai alfarma. Duk inda jami'in tsaro yake musulmi ya kamata ya san wannan cewa wallahi wallahi kar ka jefa kanka cikin zubar da jini. Jefa tsoro kawai ba wai kashe mutane ba, haramun ne. Tsoro kawai da za a sa a cikin zukatan mutane fasadi ne mai girman gaske. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halatta ba li muslimin an yurawwi'a muslima, haramun ne musulmi ya tsoratar da dan uwansa musulmi. Ko tsoratarwa ka samu mutum ka firgita shi ya tsorata, ko ka makale a wani guri ka bashi tsoro, ko ka turo masa wata magana za ta tsoratar da shi, ko ka aika masa wata magana za ta tsoratar da shi, wallahi haramun ne. Ballantana ka je ka harba bindiga ya ji karar bindiga a unguwa ya kasa bacci. Duk wanda isa ki bindiga aka ji kararta ya hana mutane bacci, billahi alazim sai Allah ya tambaye shi kararta kawai. Manzon Allah ya ce a riwayar da Ibn Umar ya ruwaito hadisi sahihi, ya ce duk wanda ya ɗauki makami ya fito da shi fili yana yawo da shi baya cikin mu. Hatta makami in ba jami'in tsaro da gwamnati ta ba shi dama saboda tsaro ba, bindiga ɗin nan da kake gani haram ne yawo da bindiga a fili a addinin musulunci, ko wuka ko adda ko mashi ko kibiya. Annabi ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna, makami kawai ka ɗauka kana yawo da shi ba ka cikin mun ji annabi, saboda tsare mutuncin jinin mutane, kar ma wani ya fisge ya kashe wani. Amma yau ƴan daba da wuƙaƙen suke yawo da sandunan su da makaman, sai ga mutum ya ran anguwa da gariyo a hannun shi, ba wata hukuma da za ta hana shi. Wuƙa haram ne mutum ya fito da ita a fili ko a kasuwa ko a wani wuri. Maza Allah ce baka jin tsoron shedan ya fizge ya taka wa dan uwanka? Yawo da makami haram ne a musulunci malam, illa jami'in tsaro kadai shi wanda aka bashi lasisi ya haka. Kisa ai kuna zuwa Saudiya, kuna zuwa Kuwait, kuna zuwa Misra, kuna zuwa ina ƙasar musulmi ba ku ga sojojin su da bindigogi ba ma. Kaɗan ne sojar da ake bashi bindiga. Muku kowa ma duk inda ka je gurin ɗan sanda bindiga, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, da wanda ya sani, kowanne soja ma kowa bindiga kawai a hannun shi. Idan ana cikin yaƙi wannan ba laifi, amma matuƙar ana zaman lafiya a karɓe bindigogin sojoji ajiye saboda haɗari, kar a je a ba da su haya ba a sani ba, kar a je a ba da su haya a je a kashe wasu abriya. Wannan duk don a tsare jinanenmu ne. Manzo Allah ya faɗa hadisin Muslim, man salla alaina sila, wanda izaro takwabi makami a cikin mu baya cikin mu ya fita. To ina ga wanda ya sabbaba zubar da jinin mutane? Wannan mummuna abu ne ƙwarai da gaske. Da haka zubar da jini ya ku yan uwana, da wasa da security da zaman lafiyar mutane, wallahi gwamnati ya kamata su sani cewa jinin mutum fa Jinin mutum fa, jini fa ba wasa ba ne. In gwamnati ta bari zaman lafiya ya kubuce hannun mutane, ba wani shugaban da zai je a mai jiniya fa, ba wanda zai hau mulki ya ji daɗi, ko ɗan siyasa ko soja ko ɗan sanda. Wannan kashe-kashen da ake wa mutane haka kawai, ba a san hawa ba, ba a san sauka ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Bala'i zai haifar da koyin kula da jinin mutane. Yanzu a nan jihar Lagos, wallahi tallahi a shekarun baya mawaƙi ne guda ɗaya aka kashe, gaba ɗaya Lagos sai da aka tsaye da ita cat, aka ba da hutu. Amma har yau ba mu ji gwamnatin Kaduna ta ba da hutu ko federal government ta ba da hutu akan waɗannan mutane da aka kashe su a wannan ƙauye ba. Tudun Biri. Mutum sun fi 80 da wani abu a lissafin 'yan jarida kawai. In ka bi lissafi na keke da keke, ɗaruruka ne. Lagos su sun san mutum. Mawaƙi fa tsaye da garin aka yi cat aka ba da hutu. Solidarity ga jinin mutum ɗaya. Yau ga wasu bayan Allah ba san hawa ba, ba san sauka ba, an kashe su, ba abin da aka tsayar. Ina shugaban ƙasa, ina mataimakin shugaban ƙasa, ina gwamnonin arewa, ina sarakuna, ina manyan 'yan siyasanmu, ina sanatocinmu, ina 'yan majalisunmu, kuna ina? Ina ƙuri'ar da aka ba ku kuka je Abuja kuna zama? To nan aikin ku ya kamata ya bayyana. Nan ya kamata ku nuna kun damu da talakawanku da al'ummarku. Irin wannan wasa da rayuka da sojojin nan suka yi wa mutane akwai hadari ƙwarai da gaske. Ina shugaban ƙasa, tsohon shugaban, ina janar janar 'yan Najeriya, ina tsofaffin sojoji janar janar da muke da ku dattawan ƙasa, ana ce da ku manyan ƙasa. Where is your duty? Where is your relevance? Where are you? Ana kashe mu, ana zubar da jinin mu. Sai an gama a ce kuskure aka yi. Where are you? Ina Janar Muhammadu Buhari? Ina Janar Babangida? Ina Janar Abdulsalam? Ina Dambazau? Ina Aliyu Gusau? Where are you? Yanzu ba za ku taimaka mana ba? Ina, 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 ina rayayyun general general, manyan sojoji da muke da su a Najeriya suna raye ba su mutu ba? Ku ne dattawan ƙasa, ku ne manyan ƙasa. Yanzu haka za ku bari ƙananan sojoji suna wasa da rayukanmu, ba za ku yi magana ba? Wallahi, kun ga wannan mutanen da na lissafa muku, in za su haɗu su zauna su tattauna akan mushkilar ƙasar nan suka haɗa kai, na rantse da Allah sai sun yi maganin duk wata tsiya. Amma mu matsalar mu arewa muna da raunin wakilci. Wallahi wannan kisan kan da aka yi, inda 'yan kudu aka kashe, sai kun ga abin da zai faru. Sai an ba da hutun majalisa, sai an ba da hutun kaza, sai an nemo rayukan nan, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Muna kira gare ku, ina manya-manyan sarakuna? Sarkin musulmi ya yi nasa, ya yi ƙoƙari, ya fito ya yi bayani, Allah ya masa albarka saka mai, ya yi Allah wadarai. Ina sauran sarakuna? Ina mai martaba sarkin Kano? Ina mai martaba Shehun Borno? Ina mai martaba Sarkin Zazzau? Ina, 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 ina manya-manyan sarakuna? Ina kuke? Ina manya-manyan 'yan siyasa? Ina shugabannin 'yan siyasa, sanatoci da 'yan majalisu? Yau ga bala'i ya jira mana a arewa. An kashe mana mutane a jihar Kaduna. Tudun Biri, Igabi Local Government. Abin da ya faru a satin da ya gabata, wasu mutane ne a cikin ƙauye mai suna Tudun Biri a Igabi Local Government a jihar Kaduna, suna taron su na maulidi na al'ada da saba suna yi. Kawai sai suka ga jirgin sama, helicopter yana shawagi a kansu. ‘Yan ƙauye sun ɗauka tsaro ake bayarwa, suna ta kallo suna kallo, suka ci gaba da sha'aninsu, da matansu, da iyayensu, da yaransu ƙanana. Ka san yaro ana taron maulidi ko ana taron wani abu cika suke.
Da matan aure da kawai. Wallahi ba su yi aune ba, kawai sai suka ji jirgin nan yana taɓarin bom. Bom fa! Me suka muku? Suka baje suna ta gudu, wanda ya mutu ya mutu, wanda ya gutsure ya gutsure, wani ya gutsure kashi biyar, wani ya gutsure. Ka san bom in ya sauka, Allah ya baraka, jini ma rushe shi yake, bene ma sauke shi ƙasa yake, ballantana dan adam. Jini zaka gani iya ganin ka. Abun mamaki malam, jirgin nan sai ya tafi kuma ya daɗa dawowa. Waɗanda suka zo ɗiban gawan su ma ya fanka musu kuma. Jirgin sama helicopter mai tuka kansa, amma tuko shi aka yi daga wani wuri. Muna da ilimi, ba jahilai ba ne, mun sani. Ba wani bom da ake sake shi a duniya sai an yi gathering intelligence, sai an yi gathering information, gathering intelligence, sai an tabbatar, kwamfuta sai ta nuna, don suna zooming suna jawo abin su ga waye, su ga su waye, wani irin nau'in mutane ne, 'yan ta'addan da ake nema ne. Dole sai an yi wannan, in ba haka ba laifi ne a dokar soja, soja ya sake wannan bomb ɗin, matuƙar bai yi wannan gathering intelligence ba. Kuma sai an duba, shin mutanen gari ne kawai, ko akwai 'yan ta'adda a cikin sannan suna da makami ko ba su da makami? Yanzu ɗan maulidi mai hada shi da wani makami? Yanzu wannan saboda mu jahilai ne sai a ce mana wai kuskure ne. Kuskure yayi na farko kuma ya daɗa dawowa. Haba dan Allah. Haba Nigerian Air Force. Haba dan Allah. Mutane ne fa. Ɗan adam ne fa. Bala'i kuke so ku jawo mana a ƙasar nan, so ake dole sai an haɗa mu faɗa da yaƙi a ƙasar nan a dole. Kuma abin da zai baka tsoro, ‘yan ta'addan da ake nema duk an san su, suna cikin daji, rayuwa suke a gidajensu kamar yadda muke rayuwa a nan gidajen mu wallahi. Su kam suna cikin aminci, Allah ya taimake su. Sun samu kwanciyar hankali. Idan ɗan jarida yana so ya hira da su, har inda suke yake zuwa ɗauko hotonsu da komai, su bidiyonsu, su nuno abinsu. Daman sun faɗa, so kake yanzu ku tabbatar mana abin da suka faɗa cewa sun fi ƙarfin soja. Yanzu a ƙyale 'yan ta'adda a zo a kashe 'yan uwa musulmi. A nan fa jihar Zamfara fa BBC ta yi rahoto cewa ta kai ga kaskancin da mutanen ƙauyen nan suke fama da shi. Sai a zo a tarar da mutum a gidansa, sai 'yan ta'adda sai su ce yau da matarka za mu kwana. Kana kallo za a ɗaure ka a kwana da matarka, ƙato ya kwana da matarka. Yarinya budurwa idan za a yi auren ta saura sati ɗaya sai an kai ta an je an mata kaza. Noma idan za su yi sai sun tara kuɗi sun tura miliyan kaza saboda an sayi dajin su biya. Duk a Najeriya ake wannan. Duk yanzu daman Najeriya tana da wannan jirgin da yake sake bama-baman nan, ta manta da waɗannan. An sace mu, an ɗebe mu, an kashe mu, an ƙona ƙauyukan mu, an mana duka. Sannan kuma zuwa bi mu da wannan bala'in. Wani abu ya yi muni ƙwarai da gaske. Da haka muna kira don a samu zaman lafiya, ake kira akan lalle kada wasu su ƙwallo mana fitina a ƙasar mu. A bar mu da bala'in da muke ciki ya ishe mu. Waɗannan nasoshi da manzon Allah ya ba mu labari a kansu, haɗarin yawo da makami, haɗarin kashe wanda bai san hawa ba, wallahi ko kafiri ne kai musulmi ka je ka kashe, billahi azimu sai ka tsaya Allah ya maka hisabi ranar kiyama. Mu addinin mu kwata kwata bai supporting kisan kai da zubar da jini. Mu addinin mu supporting peace, al'amn, kwanciyar hankali da zaman lafiya yake supporting. So muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, ka duba girman Allah, ka duba kamfen ɗin da kai, ka tuno shekarun da za su zo nan gaba. Za ka sake fitowa kana neman ƙuri'a, ka bi mana kadu'u. Ka yi alƙawari, ka rantse cewar za ka tsare jinin talaka. To mu ga aikin da za ka yi. Malam, ƙasashe irin Amerika, Ingila, mutum ɗaya idan aka kashe shi malam, sai da ƙasar ake gaba ɗaya. In jaridu su ta magana ya kashe wane.
Ina 'yan jaridunmu musulmi, ina duties ɗinku, ina amfaninku? Mu ya zama ran kaji. Har yanzu Najeriya ba mu waye ba. Duk inda aka zubar da jini irin wannan, duk manyan ƙasa sai sun bar abin da suke yi, sun kai ziyara, sun ba wa mutanen ƙauyen na haƙuri. Amma yau mutum nawa suka je wurin nan? Wani mutumin ƙauye ana hira da shi, aka ce wa ya zo, ce ba wanda ya zo. Har ya gama sake-saken bama-bamansa, ba wani taimakon da ya zo musu. Aka ba su da ɗiban gawa da tafiya asibiti kawai. Kuma ba lallai in sun je asibitin ma su samu magani ba ko full treatment da ya kamata su samu. To ina so in gaya muku wani abu guda, tun daga shugabanni har zuwa talakawa. Kun san me yake kawo mana rashin zaman lafiya a Najeriya? Rashin adalci. Wallahi ko mutanen nan da suke cikin daji, an sha kama su suna faɗa cewa ba a yi musu adalci, shi yasa an ba su da yunwa da talauci, ƙauyukansu ba makarantu, ba ruwa, ba wuta, ba hanya. 'Yan siyasa ba san ƙauyensu ba sai sun zo neman ƙuri'a kawai. Mutumin ƙauye ina san wata makaranta a daji, ina san wani asibiti a daji, ina san wani kwalta da za a kai masa, ina ya san tsaro, ina ya san kaza. Talauci ya yi wa mutane yawa, matsi ya yi wa mutane yawa, al'amura, hayayyafan kayan masarufi, tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, ga rashin zaman lafiya. Matuƙar za a rinka irin wannan ta'addanci ana kyalewa, to wallahi ba ku da dalilin da za ku je ku kama wani bandit, ku kama shi wai ku harbe shi ko ku kashe shi, ba ku da hujja. Dan wannan sojan da ya wannan abu, na rantse da Allah, bala'in sa yafi bandit wallahi. A lokaci guda ya kashe mutum wajen 100. Kurin me suka yi mutanen nan? Muna kira ga mai girma gwamnan Kaduna, ka yi iya abin da za ka yi ka bi kadin waɗannan talakawa don ka kukuta a wajen Allah ranar tashi alƙiyama. Muna kira ga 'yan majalisunmu, ku yi wani motsi da za ku nuna cewa lallai an yi abu ba daidai ba, sai kun ɗau mataki. Kuma duk wani babba da yake da hali, yake da ikon da zai magana akan wannan zaluncin da aka yi da kisan kai da zubar da jini da bara a taɓa yin sa a wani guri a abin nan a duniya a ƙyale ba. To yin shiru bai yi magana ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ku sani kuna da sauran kwanaki ai, kuna da buƙatu ai, kuna so ku rayu. Najeriya nan da kuke gani ba ku da wata ƙasa sama da ita. In ba ku kwantar da hankali ba, in ba ku taimaka wajen stability da security ba, ba za ku ji daɗin mulkin ba. ‘Yan kasuwa manya ba za ku ji daɗin kasuwanci ba. Waɗanda suke ganin sun isa a ƙasa ba za ku samu kwanciyar hankali ba in dai kuna bari ana kashe talaka ba a bi kadin shi ba. Wajibi ne duk mu ta rubutu, mu nuna a Facebook, a WhatsApp, a Twitter, a duniya gaba ɗaya, mu ce ba mu goyi baya ba, ba mu yadda ba, kuma lalle gwamnati ta biya musu diya. Lalle sai an nemo duk wanda aka kashe, kowane mutum ɗaya diyarsa naira miliyan 200 ne da wani abu. A bi mutanen ƙauyukan nan, kowane gida aka kashe mutum ɗaya ba su 200 da wani abu. Kuma inda bama baman da suka rusa na gidajensu da abubuwa ɗinsu, in sun rusa wasu abubuwa a gyara musu, a gina musu garinsu, a sa musu wuta da ruwa, a ba su haƙuri. Sannan waɗanda suka yi wannan aikin a nemo su, gwamnati ta yi bayani ga sunan su wane ne suka yi, kuma a ɗau mataki, a sanar da mutane an ɗau mataki. Allah, mun faɗi abin da za mu iya faɗa. Allah, mun sauke nauyin da ka ɗora mana. Ya Ubangiji, wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, kuskure ne, zalunci ne. Ya Allah, mun kira iyayenmu, mun kira shugabanninmu, tsofaffin sojojinmu, da manyan sarakunanmu, da manyan 'yan siyasanmu, da masu mulkinmu a yanzu, da wanda suka sauka. Ya Rabbi, mun gaya musu abin nan da aka yi ba daidai ba ne, lallai a ɗau mataki, mu gani a ƙasa. Allah, ka sani, kai shaida ne. Ubangiji, duk wanda yake da hannu akan kashe waɗannan bayan Allah, ko zuga shi aka yi, ko wata ƙullalle ne ba mu sani ba, Allah ka bankaɗa sha'aninsa. Ubangiji Allah, ka tona asirinsa. Allah, kar ka bashi biyan bukatunsa. Allah kuma ka tsare rayukanmu a duk inda muke. Ya Allah, in an shirya mana irin waɗannan abubuwa a wannan ƙasa dan a wargaza zaman lafiyar ƙasar nan, Allah kar ka ba su nasara. Allah, duk wanda yake neman ya tada hankalin Najeriya, Allah ka tashi hankalinsa. Duk wanda yake neman ya jefa ɗan Najeriya cikin bala'i, Allah ka jefa shi cikin bala'i. Ya Allah, duk wanda yake neman ya hana mu zuwa kasuwanninmu da makarantunmu da masallatanmu da rayuwarmu, ya Allah kar ka bar shi ya sake. Ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ka ba mu shugabanni masu adalci, ka ba mu shugabanni masu kulawa. Kuma wannan shine ƙauna gare ku ya ku shugabanni. An yi abu, mun sanar da ku, mun gaya muku gaskiya.
Sauran 'yan siyasa kuma ku zo ku sauke nauyinku, sauran manyan sarakuna kuma ku zo ku sauke nauyinku, sannan manya-manyan janar-janar da muka ambata da wanda ban faɗa ba, ku sauke nauyinku, ku fitar da Najeriya daga bala'in da take tunkara. Dan faruwar wannan abu akai-akai zai iya sababa wani abu, wallahu a'lam bihi. Allah ya kare mu, ya kare rayuwar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ina ba 'yan uwa haƙuri saboda lokaci. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadakal.